السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau dai dan Allah wannan shirin namu yana da matukan muhimmanci, yana da matukan amfani. Saboda haka ɗan uwa mai daraja, ina fata za ka bi mu a wannan shiri tun daga farko zuwa ƙarshe, saboda za mu yi bayani ne akan wasu fa'idoji masu matuƙar amfani a rayuwarmu na yau da kullum. Za mu kawo muku bayani akan idan kana buƙatan a riƙa karɓan addu'anka da gaggawa, sannan me za ka yi ya kasance wato Allah ya kare ka, ya kare iyalinka, ya kare 'ya'yanka daga sharrukan shaidanu, aljanu, masu sihiri, maita da sauran wato wa'inda ba mutanen kirki ba, da dukkan jinnu ko insu da suke cutar da ɗan adam. Me za ka yi wato Allah ta'ala ya kare ka, ya kare iyalanka? Abin da ya sa muka zaɓi wannan topic ɗin kuma muka ga yana da muhimmanci, saboda mun lura yawa-yawan koke-koken jama'a ya shafi sihiri ne, ya shafi maita, ya shafi kambun baka, ya shafi cututtuka da muke fama da shi, da matsaloli na rayuwa a ɓangaren kasuwanci da lalacewar al'amura, suna da alaƙa mafi yawancinsu daga wayannan abubuwa ɗin. Wannan ya sa muka maku bincike, muka gano abubuwan da za a yi a samu lafiya, a samu kariya daga wannan matsala. Saboda haka ku biyo mu a cikin shirin. A da farko yana da muhimmanci mu sani, a magunguna musulunci sun kasu kamar haka. Daga cikin wayan da za mu kawo cewa akwai addawa bil ashab, wato magunguna da ake yi da 'ya'yan itatuwa, wanda misali za a ce ka samo habbatin sauda kamar yadda annabi ya bayani akan falalansa, ko ka samo zaitun, ko ka samo habbatin sauda, ko ka samo ta zargade da sauransu. Wayannan ashab ne, ana magani da su kuma ana samun lafiya. Sai magani na biyu, at-tadawi bid-du'a. Mutum bai da lahiya ya dage ya ta addu'a, yana magiya a wurin Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya. Sai kuma abu na gaba shine at-tadawi bil Qur'anil Karim, wato mutum ya nemi waraka ta hanyar karanta wasu ayoyi ya sha, ko ya karanta ya roƙi Allah da su da niyan Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Wayannan hanyuka ne na magunguna a musulunci. To a yau ina son na yi muku bayani ne akan wato magani da Alƙur'ani, kuma za mu yi bayani ne akan falalan ɗaya daga cikin surori da ake magani da ita, ita ce Suratul Baqara. A tadawi bil Qur'an, kamar yadda muka sani, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana falalan karatun Alƙur'ani. Annabi ya gaya mana cewa dukkan harafi daga cikin harufan Alƙur'ani idan mutum ya karanta za a ba shi lada, kuma a wannan ladan ma za a ninka kashi 10. Kuma yake cewa ba harafin yana nufin an ce alif lami ba, a'a, in an ce alifin kana da lada, in ka ce lamun kana da lada, in ka ce mimun kana da lada. Saboda haka karatun Alƙur'ani yana daga cikin wato abin da hadisai da ayoyi suka ƙarfafa mu akan cewa a matsayinka na musulmi, matsayinka na mumini, ka yawaita karatun Alƙur'ani, kuma ya zama kana karatun Alƙur'ani a gidanka, a wajen kasuwancinka da sauransu. Saboda Ƙur'ani yana zama waraka ga mutane, yana zama kuma kariya daga shaidanu. Muƙaddara Suratul Baqara tana da aya sama da 200 da wani abu. Idan aka ce za kowane harafi daga cikin wayannan harufan, kamar yadda muka ce, a ce alifin, a ce lamun, a ce kaza, yana da lada, kuma ladan za a ninka zuwa 10. In ka karanta Suratul Baqara, me kake tsammani za ka samu na lada? Ladan ba ƙarami ba ne. To saboda haka a karatun Alƙur'ani yana daga cikin abin da zai raya gidajenmu, zai kuma kori shaidanu daga gidajenmu, kuma zai zama kariya gare mu. Amma a lokacin da muka mai da gidajenmu wuraren wato sauraron kiɗe-kiɗe da fina-finai da abubuwa na batsa, to zai zama kuma tattaran shaidanu.
Saboda haka idan muna son mu kori shaidan a gidajenmu, sai mun riƙa yawaita karatun Alƙur'ani. Ina son mu samu lafiya daga cututtukan da suke da alaka da sihiri da jinnu da maita da sauran abubuwa da shaidan ke haddasawa, sai muna karatun Alƙur'ani. Wannan zai kore su daga gidajenmu. Saboda haka ga wa'inda misali za ga mace ta daɗe ba ta sami miji ba, ko ana neman miji a yi ta magani a ce ba a warke ba. To idan misali ashiku jin ne yake damunki, sai kasance a kullum kiɗe-kiɗe ne da abubuwa na batsa da wasu abubuwa marasu kyau ake kallo. To ko ana maganin, ana magani kuma ana ƙara kiran shaidanu. Wannan na daga cikin matsalolin da muke samu a yau da kullum. To kai tsaye bari mu yi bayani akan ita Suratul Baqara da irin falalanta idan mutum na karanta ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, iqra'u baqara fa inna akhazuha baraka wa tarkuha hasara wa la yastati'u biha batala. Wato ku riƙa karanta Suratul Baqara, saboda ita Suratul Baqara idan ana karanta ta tana jawo albarka, musamman a gidan da ake karanta Suratul Baqara albarka zai riƙa shago kawowa. In shago ne, in ofis ne, albarka ne zai riƙa zuwa. Kuma barin karatun Suratul Baqara ita kanta yana jawo hasara. Sannan idan mutum na karanta Baqara, yana karatun Baqara, shaidanu su ne batsala, shaidanu, mayu, masu sihirai, masu kaza, mahasada, haƙidai, duk ba za su samu iko a kanka ba. Saboda haka ɗan uwa mai daraja, idan kana da lalura da kasan yana da alaka da jinnu ko sihiri ko a komai ko masu hasada ko maita ko kambun baka, ka yawaita karatun Suratul Baqara a gidanka, a ofis ɗinka. Ana so a riƙa karanta Suratul Baqara da safe da yamma. Ya zo cewa Annabi ya ce duk wanda ya karanta Suratul Baqara da safe, Allah zai kiyaye shi, zai kare shi har zuwa yamma. Wanda ya karanta da daddare, misali bayan isha'i, Allah zai kare shi har wayewan gari. Qur'ani kariya ne. Saboda haka dan uwa, duk wanda yake da matsala, kila yayi ta magani, yayi ta magani, ku riƙe wannan sirrin, da izinin Allah za a samu nasara. Abu na biyu shine, ya zo a ruwaya cewa idan mutum yana karanta Suratul Baqara na tsawon kwana 30, al'amuran shi za su yi sauƙi, zai samu buɗi. Mun faɗa cewa riƙinta albarka ce, zai samu buɗi na arziki, zai samu warwarewar lamura. To duk wanda yake karanta Suratul Baqara kullum har na tsawon kwana 30, ya zo a ruwaya cewa Allah subhanahu wata'ala zai riƙa karɓan addu'ansa da gaggawa. Saboda haka idan kana neman wato a riƙa karɓan addu'anka da gaggawa, wasu suna yin addu'a kaga an ba su addu'a su yi ba su sami biyan buƙata ba, a ba wani yayi ya sami biyan buƙata. Wani lokaci saboda laifukan mu, wani lokaci saboda watsi da muka yi da Alƙur'ani da magungunan da muke da su, wanda Allah subhanahu wataala falalansa ya sanar da mu. Saboda haka idan kana so a riƙa karɓan addu'anka da gaggawa, to ka yawaita karatun Suratul Baqara. Ana kaddara cewa idan kai kwana 30 kana karantawa, yana sa karɓan addu'a da gaggawa. Falalan tana da yawa, sirrin Bakara tana da yawa. Wa'inda ba su da ikon karanta Suratul Baqara, ina ba su shawara su riƙa sa ƙira'a. Yanzu akwai audio na ƙira'a, ga sunan tashan daban-daban ma na talabishin da abubuwan da muke yawo da su a waya, akwai ƙira'o'i, sai mu riƙa sawa. Yana koran shaidanu daga gida, yana koran shaidanu daga iyalai, yana koran shaidanu gare ka. Sai mu yawaita karantawa. Wani lokaci za mu ga wasu shaidanu suna bin mu jinnu, saboda wasu mu iyayensu da kakanninsu sun yi bautan aljani, sun kulle abin nan, sai ya riƙa bin gida, sai a yi ta wahala. Wata sai ta wahala kafin ta sami mijin aure, wani sai ya wahala yana abin nan saboda ya yi ta fama da cututtuka da suke da alaka da jinnu. Abin da zai kore su, tunda mun yi imani da Allah da manzansa, shine tauhidi da kuma karatun Alkur'ani da yawan addu'o'i, sai mu samu mafita. A ba tare da na tsawaita ba, a gaba za mu ci gaba da muku bayanai wa'inda insha Allah subhanahu wataala za a riƙa samun waraka da lafiya. Warakan nan kuma hadda abubuwa da suka shafi alaƙar mu idan kuna bibiyan mu a wannan channel mai albarka. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri. Mun gode. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya muku daɗi, kun ji daɗinsa, kun ƙarar shi, ku yi sharing ɗin shi zuwa ga jama'a su amfana. Sannan ku danna mana like. Wannan na sa YouTube su yi pushing bidiyo ya samu viewers da yawa, wanda kun ga za ku samu lada, za mu samu lada. Sannan ku yi subscribe ga waɗanda suka wannan shine karan farko na ziyartar channel ɗinmu, za su ga an rubuta subscribe da jan rubutu daga ƙasan title ɗin wannan bidiyo, inda aka sa Alwahda African TV daga gehe.
A gehen dama kenan za a ga subscribe, sai a danna wannan alamar subscribe, za a ga alamar ƙararrawa, shi ma a danna shi. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.